Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Usama Ibn Umar, da fatan kowa da kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Waɗanda ba su da lafiya muna fatan Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon amfani da lafiyarmu wajen kyawawan ayyuka. A yau dai muna tare da saƙonni, muna ɗauke da saƙo guda ɗaya mai muhimmanci, saƙo mai taɓa zuciya sosai ɗin gaske, wanda taken saƙon shi ne abin da ke jawo a yi wa shuwagabanni biyayya, wanda ke jawo a yi wa shuwagabanni biyayya. Wanda saƙon nan mun same shi ne daga Sheikh Imam Abdulrahman Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Azzamfari. Sheikh Abdulrahman Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Azzamfari, wanda bayanin nan mun samo shi ne a huɗubarsa wanda ta gabata a wata na 1 ga watan 8, hijira na 1446, sa'annan wanda ya daidai da 31 ga watan 1, miladiya na 2022. Muna fatan Allah ya muna muwafaƙa, da fatan za ku tsaya ku kalla daga farko har ƙarshe. Idan wannan shi ne farkon karonka da wannan tasha mai albarka Ta'alimus Sunna TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa, ta yadda duk lokacin da aka sako saƙo, saƙon zai iso gare ka insha Allah. Ga saƙon nan filla-filla.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حقيقة الله تبارك وتعالى ya sanya adalci na shugabanni da kuma kulawar shugabanni ga mabiyansu ya zama dalili, ya zama sababin biyayya da ɗa'a da ba da haɗin kai na mabiya zuwa ga shugabanninsu, da kuma samun dunkulewa al'umma da ci gaba. Yana daga cikin alamomin shugabanni na gari ne ka gansu suna son mabiyansu, kuma suna wa mabiyansu addu'a, yayin da su karan kansu mabiyansu suna son su, kuma suna wa shugabanninsu addu'a, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata a haka. Manzon Allah ya ce mafi alherin jagororinku su ne waɗanda kuke son su, suke son ku, kuke masu addu'a ta alkhairi, suke maku addu'a ta alkhairi. Manzon Allah ya ce mafi sharrin jagororinku su ne waɗanda ba ku son su, ba su son ku, kuke la'antar su, suke la'antar ku. Ashe kaga akwai jagorori waɗanda suke son mutanensu, mutanensu suke son su, har da addu'o'in alkhairi a tsakanin juna daga bakin manzon Allah. Kuma akwai jagororin da ba su ƙaunan mutanensu, mutanensu ba su ƙaunarsu, kuma har da addu'o'in la'anceceniya da Allah tsine daga bakin manzon Allah. To dukkan waɗanda abubuwan guda biyu suna da sanadiyya. Sanadiyyar ita ce quality da nagarta da inganci na jagora, shi zai sa ya ji yana son al'ummarsa, ya ji yana son talakawansa.
Kuma zai sa ya musu addu'a saboda shi nagari ne, kuma ko da suna cutar da shi. Nan take abin zai juye, kaga cewa mabiya sun dawo suna son shugabansu kuma suna yi mishi addu'a. Da an samu saɓanin haka, to ƙiyayya da la'anceceniya za ta maye gurbin wurin. Ya zo a cikin Suratul Tauba, aya ta 128. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa manzo ya zo maku daga kanku, ɗan uwanku wanda kuka sani irin yarenku. Ga sifofin shi: azizun alaihi ma anittum. Ya ku shugabanni, don Allah ku kiyaye wannan kalma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabi manzon Allah da ita: azizun alaihi ma anittum. Ai wannan aya ta zama kamar addu'a a ce a karanta laqad ja'akum. Tana cikin ƙarshen Suratu Tauba ne, Suratu Bara'a: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Ma anittum, abin da zai wahal da ku, ya saka ku cikin fitina da wahalhalu da takura, azizun alaihi, abu ne mai wahal da shi, mai wuya gare shi. Bi ma'ana, in dai kuka ga kun shiga matsala, manzon Allah na raye, to abin da ya fi ƙarfin shi ne. Wannan ita ce babban quality na shugaba na farko. Kowane irin shugaba ne, talakansa ya fahimci lallai ba zai taɓa shiga cikin matsala ba, sai dai idan wannan matsalar ta gagari shi shugaba. To a lokacin da talaka ya fahimci shugabanni suna iya ƙoƙarinsu a wajen kare talakawa daga fitina, to wannan shi zai jawo soyayya da biyayya talakawa ga shugabanni. Wannan in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, azizun alaihi ma anittum. Sai Allah ce harisun alaikum. Annabi mai kwaɗayin alheri ne a gare ku, kwaɗayin shiriya, kwaɗayin kwanciyar hankali, kwaɗayin zaman lahiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai kwaɗayin alheri ne a gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Ga ko ƴan uwansa mumunai, ra'ufun mai rangwame ne, rahim mai fatan, mai jin ƙai ne gare su. Aka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauko sunayensa na Ra'uf da sunansa na Rahim, ya cire alif da lam, ya samu Annabi Muhammadu. Domin Ar-Ra'ufu da Ar-Rahim ba mai ɗaukar sai Allah Rabbul Alamina idan an sa alif da lam. Sai ya cire alif da lam, sai ya samu manzon Allah, sai ya ce ra'ufun rahimun. Manzon Allah mai tausayi ne, mai jin ƙai ne ga al'ummar musulmi. Wannan yana daga dalilan da ke sa idan shugaba ya siffantu da waɗannan siffofi, za a ga yana son mabiyansa, yana son su, ne musu addu'a alkhairi da shiriya da kwanciyar hankali, zaman lafiya. Wannan nan take Allah zai ɗauki soyayya ta wannan shugaba ko ta waɗannan shugabanni ya dasa a cikin zukatan mabiya ba tare da sun ankara ba. Kawai sai ka kawai sun kuma suna son shugabanninsu, suna wa shugabanninsu addu'a ta alkhairi. A cikin Sahihul Bukhari, kitabu bada'il wahyi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo mashi wahayi yana kogon Hira. Kun dai san abin da ya faru, huɗuba ta gabata mun karanta. Mala'ika Jibril ya zo ya dace shi, ya dace shi dacewa ta ƙarshe, ya ce yi karatu. Annabi ya ce ban iya karatu ba. Ya sake dace shi, ya ce yi karatu, ya ce ni ba karatu nake ya ban iya ba. Ya sake dace shi, ya ce yi karatu, ka ce bismi rabbika, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqa, ila akhir al-aya.
Wannan tsoro ya kama shi, ya taso jikinsa na rawa, yana ɓari, ya zo ya isko Nana Khadija Ummul Muminina radiyallahu anha. Ya ce, Khadija, ta ce eh, zammiluni, ku lulluɓe ni, domin hatta ma jikin shi ɓari ya kai dan sanyi na tsoro. Aka lulluɓe shi, sai da hankalin shi ya kwanta, sai ya tashi ya ce, Khadija, sai ya ce, ina jin tsoron kaina, khashitu ala nafsi, na firgita, na ji tsoron ko wani abu da zai same ni. Khadija ta buɗe baki ta ce, kalla, abashir, fa wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce, sam, yi bushara, ina rantsuwa da Allah, Allah ba zai taɓa kunyata ka ba har abada. Kaga ita ba ta san ma wahayi ba ne aka saukar mashi, amma wai wani yaƙini ne Khadija take da shi ta kwala wannan rantsuwa, kuma ta tabbatar da wani abun ashe ba zai taɓa samun manzon Allah ba, alhali ba ta san shi manzon Allah ba ne ba. Ta ce domin kana da abubuwa guda shida, mai yin waɗannan abubuwa guda shida Allah bai kunyata shi. Saboda haka ni da ku da shugabanni mu gaba ɗaya mu saurari waɗannan abubuwan guda shida. Fassarar waccan aya ce da muka karanta cikin Suratul Tauba. Ta ce na farko dai kana sadar da zumunta. Na biyu, idan za ka yi magana gaskiya kake gaya ma kowa, da ka faɗa an san eh haka ne. Na uku, kana ɗaukan nauyin gajiyayyu. Na huɗu, abin da duk ya wuya ta ga gari ko ga al'umma za ka samo shi ko da wuya ka kawo masu. Na biyar, kana taimaka ma baƙo, ba ayan baƙo ga gari ya shiga cikin matsala. Na shida, idan wani bala'i ya taso ma al'umma, ko gobara ko ambaliya ko wani jidali ko harkar tsoro, nan take za ka taimaka a warware wannan matsala. Ku kalli duk ina abubuwan gaba ɗaya, duka halaye ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kuma dukkan su gaba ɗaya yana yin su ga al'umma ne. Duk wannan matsalolin gaba ɗaya tsakaninsu da al'umma ne, kula da al'umma ne. Na farko, gaskiyar zance, da wa yake? Da al'umma. Sada zumunta, da wa yake? Da al'umma. Ɗaukar nauyin gajiyayye, da wa yake yi? Da al'umma. Nemo abin da ya ɓata da ya yi wahala a kawo, da wa yake? Da al'umma. Taimakon baƙo, da wa yake? Da al'umma. Warware manya-manyan matsaloli suke auko ma al'umma da ƙasa gaba ɗaya, duka hidiman wace ce? Hidimar al'umma ce. Don haka kare ta yi rantsuwa ta ce wallahi Allah ba zai kunyata shi ba, kuma abin da ya tabbata kenan, Allah bai kunyata Annabi Muhammadu ba. Sannan sahabban Annabi Muhammadu sun so shi ko ba su so shi? An samu wani annabi ma, ba wai magana batun wani shugaba ba, an taɓa samun wani annabi ko wani shugaba wanda sahabbansa suka so shi irin sahabban Annabi Muhammadu? Wallahi babu. Ya kai idan aka je wajen yaƙi, sahabbai su suke yin gaba, idan sun ga alamar za a harbo kibiya su yi tsalle su tare kibiyar ta faɗa musu don su kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk inda suka ga an kawo sara ko duka ko jifa, ƙoƙarin suke yi ta faɗa a jikinsu don kar ta sami Annabi Muhammad. Ai ruwa ba sa tsami banza, ba yadda za a yi haka ta faru sai face dacewa da kyakkyawan halaye na shi shugaban shugaban shugabanni, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ya ku shugabanni, idan kuna son ku gano bakin zare kuwa Allah, ku kula da mabiyanku, ku kula da 'yan ƙasa. Ƙarya ba ta yi, manzon Allah bai ƙarya. Na daga cikin halayen manzon Allah da kare ta rantse da Allah ta ce wallahi Allah bai kunyata manzon Allah, shine mai Tasduqul hadisa. Idan ka zo ka yi jawabi a gwamnatance, ba ka faɗin ƙarya. Saboda haka, ya ku shugabanni, ya ku shugabanni, ƙasar nan ita ce ƙasarmu, ita ce Allah ya yadda mu zama 'yanta, kuma ku zama shugabanninmu, kuma mu zama mabiyanku. Mu koma ma Allah da manzon Allah, mu gyara ƙasarmu, mu so juna. Ku dai ne shugabanninmu, mu dai ne mabiyanku, mu ne talakawanku. Sunan ƙasar Najeriya, sunan ku shugabannin Najeriya, sunan mu ɗan talakawan Najeriya. Muna da makwabta da yawa da suke zuwa suna cin albarkar ƙasarmu, kamar yadda mu ma muke zuwa ƙasarsu muna ciwo albarka. Mu dai 'yan nan ne. Ku tsaya ku ji tsoron Allah, akwai maganin matsalolin nan. Ku tsaya ku yi tunani, ku aje komai, ku daina tunanin 2027 tukuna, ku bar ma Allah 2027. Ku dawo ku yi gyara, ku nuna ƙauna ga 'yan ƙasa. Shi ku Allah ya yi alƙawarin zai sa 'yan ƙasa su so ku kuma su bi ku. Ya ku 'yan siyasa masu ƙoƙarin 2027, masu ƙoƙarin kawar da wata gwamnati ko ta ƙasa ko ta jiha ko ta local government ko ta wani matsayi na ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisa na sanata, ku yi ƙoƙarin ku kawar ku haye, wannan ba shi bane magani. Ku bari Allah ya kai mu lokacin. Kada ku zama sanadiyar rugujewa ƙasarmu. Ƙasarmu ita ce ƙasarmu. Kuna gani a idanunku ƙasashe sun ruguje, sun lalace. Ku waɗanda kuke akan mulki, kar ku shagalu ku ce kuna da dubara da za ku sake koma 2027. A gabanku a ƙasarku an yi zaɓe ana kan mulkin an waɗi. A wasu ƙasashe an yi zaɓe a kan mulkin an waɗi. Trump yana kan mulki aka zaɓe aka kada shi. Biden ya zo turo ya sake kada shi. Duk wani misali ba wanda ku gani ba cewa wannan mulkin fa hannun Allah yake, yana ba shi shiga wanda ya so. Kar ka ɓata ma kanka tarihi, kar ka ɓata ma kanka lokaci, kar ka ce dubara kace za ta kai kanka kujera. Billahi lazi la ilaha illa huwa, qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u, tana nan ba za ta gushe ga bawan Allah ba. Ko musulmi ne, ko kahiri ne, ko kirista ne, ko wane ne, in Allah ya ga dama zai hau, shi zai hau, ko ka so ko ka ki, ko ka yi kafe ko baka yi kamfen ba. Ku kalli kisa Annabi Yusuf, annabin Allah ne. Daga gidan yari, daga bawa wanda za a saya zuwa gidan yari ɗan fursuna, zuwa babban ministan ƙasa. Ya ce shi ƙwararre ne, shi masani ne, ya ce shi yana da amana, bai cin amana 'yan ƙasa, ba zai ci amana al'ummarsa ba. Qala ja'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Aka ɗauke shi aka ba shi minista na albarkatun ƙasa, ya riƙe, ya zo Allah ya zama sanadiyar rayar da ƙasar Misira, har sai da duk 'yan uwansa ma suka dawo a cikin ƙasar Misira. Aka waye gari a duk wannan yanki babu inda za a samu abinci a saye da adalci, babu taɗafifi, babu tauye ma'auni, ga kyauta, ga yin sadaka. Idan ya ga mutum ya jakata ya zo da 'yan kuɗi kaɗan, ya ba shi daidai kuɗinsa ya ƙara mashi. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya gyara ƙasar a ƙarƙashin gwamnatin fir'aunanci, gwamnatin bautar wani Allah. Mu wayayyu ne a addinance, wayayyu ne a zamaninmu. Muna kiran mu talakawa da shugabanni mu ji tsoron Allah, mu san wallahi adalci kaɗai ne zai tsira da mu akan matsalar nan. Mun ga abin da ya faru a ƙasar Sudan, tana nan har yanzu. Mun ga abin da ya faru a ƙasashe da yawa, ba sai tsaya lissafi ba. Wayo ne mu. Me ya kawo masu wannan matsaloli? Jayayya da ƙiyayya da gaba ta siyasa da sauran abubuwa. Zamfara har yanzu muna nan cikin bala'i. Katsina har yanzu muna nan cikin bala'i.
Sokoto muna cikin bala'i. Me yasa jama'a ba mu taruwa mu haɗa kai da tsofaffin gwamnoni da sabbin gwamnoni da ministoci da sanatoci, duk a taru a taimaka ma juna a samu zaman lafiya? Jama'a, wallahi tallahi, yadda kuka san magabatanmu muna ji muna gani sun mutu, haka ma za mu mutu, ko mun ƙi ko mun so. Babban abin da an magana shine me za mu tarawa a gaban Allah ran tashin kiyama. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.